Sharhin labaranmu na Jamhuriyar Nijar, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda za mu tattauna dangane da wasu al'amura da kuma abubuwan da ke faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Afirka. Idan yanzu ka fara zuwa tashar tamu da wuri, don na mana alamar subscribe da danna alamar ƙararrawa don samun labarai da dumi su, musamman ma abin da ya shafi Jamhuriyar Nijar da kuma Afirka. Ƙasashen Afirka dai da suke tasowa a yanzu haka, za a iya cewa a wannan shekara suna ganin ƙalubale da dama. Sai dai kuma yadda za a iya cewa Jamhuriyar Nijar ta fara haska ma wasu ƙasashen Afirka cewa ya kamata a ce su waye ko kuma su san 'yancin kansu. Da yawa daga cikin dai ƙasashen na Afirka da ƙasar Faransa ma'ana a ke mulka ko kuma take wa mulkin mallaka, to za a iya cewa wannan fa shekara Jamhuriyar Nijar ta haska musu wato fitilar da ya kamata a ce a sun gane kansu. Idan ba ku manta ba dai, bayan da aka yi juyin mulki a Nijar, wato an ci gaba da cece kuce da kuma barazana ga Jamhuriyar ta Nijar, musamman ma sojojin ƙarƙashin Janar Tani Abdurrahmani, sai dai wannan barazana ba ta je ko ina ba. Yanzu haka dai a wannan sati an yi tafarkin cewa akwai ƙasashe kusan guda bakwai wanda suke ƙoƙarin bijire ma wannan tsari na ƙungiyar ECOWAS. Wannan shine babban dalilin da yasa ƙungiyar ta ECOWAS ta kira wani babban taro a Abuja, wanda taron za a yi shi ne a cikin wannan sabon wata na 12 a da muka shigo. Kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta yi taron ne domin lalubo wato maslahar da za ta iya wato kawo wa ƙasashen na Afirka wanda suke ƙarƙashinta, wato domin kar su bijire mata. Idan dai ba ku manta ba, ƙasar Faransa ma ta sha da ƙyar wato a hannun Jamhuriyar Nijar ɗin, duba da yadda za a iya cewa an raba gari har ma Faransa wato ta fara kwashe dakarunta daga Nijar ɗin. Yanzu haka dai sojojin ne da Faransa sama da 3,500, yanzu haka bai wuce sama da soji 1,000 ba ne kacal a Jamhuriyar ta Nijar, wanda za a iya cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ce a Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu. Duk da yake dai akwai sojojin Amerika da sauran wasu wato ƙasashe, sai dai babban wato abin farin cikin shine yadda sojojin na Faransa suka fice daga Nijar salin alin. Yanzu haka dama abubuwan da ke faruwa a Nijar ɗin za a iya cewa yankunan Sahara ne a tsakanin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso da Gini da Benin, wato za a iya cewa nan ne suke da matsaloli wanda suka shafi matsalar tsaro. To sai dai a bayan raba gari da wannan ƙasa ta Faransa da kuma wasu sojojin Amerika, ana ganin cewa an fara ba da himma a wannan ɓangarori na Sahara, kamar ƙungiyar nan da aka fata Sahel Alliance. To wannan ƙungiya tana iya ƙoƙarin ta lallai wajen tabbatar da tsaro a Jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da yake dai yanzu haka za a iya cewa a bayan wannan taro da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta shirya za ta yi a Abuja, wanda kuma ana sa Tinubu zai halarci wannan taro da shugaban ƙasar Chadi da wasu manya-manya a Afirka. To ana sa ran wannan taro ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta yi shi ne domin yin matsaya ko kuma jefa ƙuri'ar amincewa da juyin mulkin Nijar ɗin ko kuma rashin amincewa da shi. Idan ba ku manta ba dai, a baya ƙungiyar ta ECOWAS ta yi bayanin cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji matuƙar sojojin wato ba su saki Bazoum ba.